Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza maridal abd, idan bawa yayi rashin lafiya, aw safara, ko bawa yayi tafiya, kutiba lahu misla ma kana ya'mal muqiman sahihan. Za a rubuta mishi lada kwatankwacin yana da lafiya na ibadar da yake yi, da kwatankwacin lokacin da baya gida za a rubuta mashi lada kwatankwacin kaman yana gida ne. Me hadisi yake nufi? Malamai suka ce abin da hadisin yake nufi shine, misali ka saba yin qiyamul laili, sai rashin lafiya ya zo, kila zazzaɓi na malaria ko typhoid ya rufe ka, sai ya zama yanzu ba za ka iya qiyamul lailin ba saboda baka jin daɗi. To za a yi ta rubuta maka kana qiyamul lailin cas, cikakkiyar lada kaman kayi. Kaga ba kai ba, amma sai a rubuta kayi saboda uzurin rashin lafiya. Kuma ko da za ka yi rashin lafiya na tsawon shekaru ne, a tsawon shekarun za a ta rubuta maka lada. Haka malamai suka faɗa. Malamai dai sun yi ɗan saɓani, suke cewa abin da ake nufi a sallan nawafil, sallan nafiloli ne banda sallan farilla. Dan sallan farilla, abubuwa na farilla ai ba a yafe mutum komai rashin lafiyarsa, ko tunda mutum komai rashin lafiyarsa in dai hankalinsa yana nan to dole ya yi ta. Ko nafilfili da kake yi ne tunda ka saba. Misali akwai wanda ya saba yin azumi Litini da Alhamis, ko? To sai rashin lafiya ya zo, yanzu wannan azumin sai kasa, to za a rubuta mashi duk Litini in ya zo sai a rubuta ya azumi, duk Alhamis ya zo sai a rubuta ya azumi, har sai ya warke. Amma ana maganan wanda ya saba yi, ba mai a sha ruwan tsuntsaye ba. Kun fahimta? A wanda dama ɗabi'arsa haka ne. Akwai wanda ɗabi'arsa duk Litinin Alhamis ya yi azumi. Haka nan sallah da nafilfili ko shafa'i da wutiri ko na abu makamancin wannan, sai rashin lafiya ya zo maka sai ka kasa, to za a rubuta maka cikakke kamar ya kayi. Ko kuma kai tafiya, tafiyan nan sai ya hana ka yin wannan ibadoji da ka saba, to za a rubuta maka cikakkiyar lada kamar wa? Kaman kana nan ne a gida kana cika da ibadar. Amma da sharaɗin ya zamana cewa dama kana yi tun kana da lafiya. Yanzu abin da ko ya hana ka menene? Rashin lafiya ne. Ibn Battal, ɗaya daga cikin manyan malamai, da ya ce duka wannan yana nufin cewa a dukkan nafilfili ne banda farilla. Ya ce amma duk da haka wasu malamai suka ce hatta a farillan ma, mutumin da ya saba zuwa sallar jami'i, da akwai ran da zaka iya fitowa ka zo ka tadda kawai, kila wataƙila ka zaga ka zo ka tadda ayi sallar asuba, kana zuwa sai ka zo ka tadda liman kawai a tahiyya yake, ko kuma kana zuwa ana assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Malamai suka ce za a rubuta maka ladan ka zo ka yi sallah, ka samu jami'in gaba ɗaya. Amma ga wanda yawa ya saba, wani lalura ne ya riƙe shi, ka saba zuwa sallar jam'i, sai wata rana wani abu ya riƙe ka, to za a yi rubuta maka ka zo ka yi sallar jam'in gaba ɗayanta. Shi yasa ko da lokaci ya ƙure, yi ƙoƙari ka taho masallacin. Takun da kai da niyyar da ka taho da shi, za a cika maka ladan ka cas ba tare da wani abu ya kubuce ko kuma ya tauye cikin ladan ba. Akwai abin da ya kai wannan daɗi? Ashe ka sabar ma kanka da ayyuka na alheri yana da kyau, saboda a lokacin da baka da dama, Allah shi kuma zai cika maka damanka. Har hadisi ne ya tabbatar ga manzo Allah yake cewa duk mutumin da Allah ya jarabce shi akan wani rashin lafiya ya kasa yin wata ibada da ya saba yi, Allah zai ringa rubuta masa yana yi. In kuma ya mutu, Allah ta'ala zai gafarta masa ya shigar da shi aljanna, saboda dalili dama ya saba yi. Jama'a, an fahimci wannan abin da kyau? Kaga kenan yana nuna maka cewa a matsayinka na musulmi ka samu wani aikin alheri da zaka lizimtu a kai, ka yi muwazabansa, ya zama da'iman kullum kana yi. Duk ran da ba ka samu uzuri ba kai ba, Allah ya ce a cika ma ladan. An fahimta? Kar ya zama da cewa ba yana nufin cewa wanda shi kuma sai jefi jefi yake mai sha ruwan tsuntsaye. Ana nufin wanda ya saba. Yanzu wataƙila akwai wanda duk in ya je gida sai ya shafa da wuturi kafin ya kwanta. Kaga duk ran da aka samu rashin lafiya bai yi ba ya kwanta, to za a cika mai ladansa. Wanda har manzo ya faɗa a wani hadisi yake cewa duk wanda yake qiyamul layli, wata rana kawai sai kwanta dan ya tashi ya sallah, sai bacci ya rinjaye shi, sai ya kasa tashi, za a rubuta mai yayi sallah. Kaji rahama irin ta Ubangiji. Har ma annabi ke cewa da zaran ma ka tashi kana so kai qiyamul lailin, da ka tashi kawai sai ka ji bacci kake ji, sai ka ce kai, wannan sallar da nake so yi bacci ya dame ni, na gaji da yawa, bari koma ko in kwanta. Kana koma kana kwanta, sai a ce mala'iku ku rubuta mashi yayi. Akwai daraja irin wannan?
Amma wanda ya saba fa, ba wanda kawai da ya kunna ala sai ya kashe ba. Kullum sai ya kashe alam ya kai so 10. Kuma shi ya sa alam ɗin bala. Amma ya sa alam. A amma ina irin wannan aka sa akwai samari ba sa alam. Ya ta kashe alam, ya ta kashe alam, kuma kullum sai ya sa alam, kuma bai taba tashi ba. A baya a banza ne zai tashi ya browsing bala, cikin dare zai tashi, baccin zai fita da shi ta browsing. Kaga sauri ya tashi, kai ka ɗauka kiyamul laili zai yi. A web browsing, free browsing cikin dare zai yi. Ya ta downloading films yana turawa a kwamfutarsa. Shi bai kiyamul laili ba, yana downloading film. Amma tun da yake aikin shedan ne kaga ba kasala. Amma aikin Allah bacci ya ja shi. Ya ga jama'a mu dage mu lizintu kan wasu alkhairai wanda za mu riƙa yin su, Allah in ya zamanto mun gajiya Allah zai mana uzuri a kai. Wannan shine misali ga mutum da ya saba yin sadaka. Ka sa akwai wani mutum da ya saba yin sadaka yana yi sai talauci ya same shi. Sai zama ba zai iya yi ba. To za a ta rubuta mai yana yi. Saboda an san dalilin da yasa yanzu babu ne. Inda akwai da yayi sai Allah ya rubuta mishi an baka kai ma kawai an baka kai sadakan kai. Niyyanka da niyyanka ta tabbata. Allah ta'ala ya ba mu dama. Allah ya yafe mana a nan.
Kamar wanda shi kuma saba aikin astaghfirullah, ya saba aikin abun nan ne lalacewa. Sai ya zo shekaru ne kashi bai iya yi, to ya shi kuma nashi hukunci?
Eh, shekaru ya kashi bai iya yi. Hukuncin su ɗaya. Ya saba aikin alheri sai shekaru ya ja.
Sabanin alkhairi.
Ok, sabanin alkhairi. A'a, ya saba sabanin alkhairi sai shekaru ya ja yanzu ba zai iya yi ba.
Ba wai don ya tuba a don ba zai iya yi ba ne.
A to ai rahamar Allah haka take ita. Kuma dan ka saba yin sharri sai kuma rashin lafiya ya zo ya hana ka yi. Ya nuna Allah yana son ka ne. An fahimta? Ko kuma tsufa ko wani abu makamantan wannan. Ya nuna Allah yana son ka, ba za a ci gaba da rubuta ma laifin ba sai ka yi. Shi kuma bambanci shi da lada kenan. Sai dai in kana ci gaba da ba da contribution din da baka da lafiya. Ka sa ko sai iska. Ai ba kana tauna hadisi daga sati 2 da suka wuce, annabi ya ce idan aka aikata laifi sai zamana kai da baka zo ba, baka na aka yi laifin. Zunubin baka na aka yi, misali sai ka an yi fati ne. To ko baka na aka yi fati sai ka ji labarin cewa ai an yi fati an yi ca, sai ce kai ina ma da ina nan, to kai ma kana da zunubi. Ai kana da zunubi. A ka ba da contribution tunda ka yi fatan da kana da, ka ji daɗin abin da aka yi kenan ko? Annabi ya ce kana da zunubi. Annabi ya ce kuma wanda aka yi yana wajen amma sai ya kyamaci abin, bai so abin ba, ba da yadda iya kai kamar irin na annabi Lut. Eh, ya ce da ina da ƙarfi wallahi da na hana ku. Law annani bi ya law anna bi quwwatun ko? Yace da ina da ƙarfi da na hana ku wannan abu. Yace alaysa minkum rajulun rashid. To kai kuma Allah ba zai rubuta ma zunubi ba, zai rubuta, wato ba za a rubuta maka zunubi ba, za a bakka a matsayin kaman baka wajen akai. An fahimta? Shi kuma wancan da baya wajen aka yi sai ce masha Allah, to kamar yana wajen aka yi. Ita illan zunubi kenan. Da haka mutumin da ya saba aikata sharri sai Allah ya zo ya daƙile shi, ya gane cewa Allah yana son shi ne. Sai ya daƙile shi. Ka saba nemo kuɗi ka je ka yi zina, sai Allah ya hana ka kuɗin. Allah na son ka ne sai sa. Inda Allah bai son ka zai ci gaba da baka kuɗin. Ka ci gaba da saba masa dan ya kama ka. Domin Allah ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhazahu lam yuflit. Allah yana jinkiri ma azzalimi ya mai talalala ta yadda in ya kama shi ba zai kubce ba. An bayyanta? To wannan shine amsar. Sai in ya aikata shi bambancin, saboda Allah bai rama ne mai jin kai ne. Yasa bambancin kaga mutumin da ya niyan aikata alheri sai bai samu dama ba, sai a rubuta mai lada. Mutumin da ya niyan aikata sharri sai bai samu dama ba, sai ya ji tsoron Allah, za a rubuta mashi mai lada. Sharri ya niyan aikata ma sai ce ni akhafullah, kai bar dai mu bari dai, Allah dai ya yafe mana, sai ya ce bari mu bari, za a rubuta mai lada. Amma in kuma aka siya ka samu kawai ya zo zai ɗauki kayan wani sai ya hago mai kaya a wajen, zai juya, zai samu lada? Zunubi ba. Dan da ba bai kaya wallahi tabbas zai ɗauka. Amma da ya ga mai kaya zuwa sai ce a'udhu billahi. A zai samu zunubi ko ba zai samu ba? Bai ɗauka ba, ba ai ba tsoron Allah ya sa ya bari ba.
Kowa ya tuba da wuya ne ya ka ce ba lada.
Bai samu sarari ba ne ba.
Kai ba haka ba. Bai samu sarari ba ne, amma da ya samu sarari zai yi. Akwai? Bai yin ba, amma yunkurin bai yi ba. Tunda dai bai yin ba, to Allah ba zai rubuta mashi ba. Yanzu dai bai da lada, bai zawa. Bai da zunubi. Shi kuma wanda ya bari saboda Allah yana da lada, bai da zunubi. Yasa aka ce wanda ya yunkurin aikata alkhairi bai yi ba, sai a rubuta mashi kammalallen alkhairin da ya niyya yi. Misali an zo ana fi sabilillah, fi sabilillah, sai ka sa hannu ka lalaba za ka sa ko sai ka ga a ban fito da kuɗi ba, amma ɗazu kamar na da wani 200 ba na bashi a gida, kash kash, shikenan. To sai a rubuta maka ka ba da 200, ka ji rahama. Kuma da ka je ka ɗauki 200 ka kai uzuri, kuma gashi kuma an rubuta maka an baka, ka baka 200. An bayyana? To duka irin wa'annan abubuwan da muka lura da shi, duka addini ya zo da shi ba don kuma sai dan saboda wato addin kai gare mu, baya so mu je wuta. Allah baya so ya kai mu wuta. Saboda haka sai yasa duk wa'annan abubuwan, duk wani abin da zai hana mu zuwa wuta, za ga Allah yana kawo mana shi, sai dai in kai ne baka so. Shi yasa annabi ce kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Annabi ce kowaye cikin al'umma na, duka al'umma ta shiga aljanna, amma annabi sai ya ce sai wanda yake. Suka ce qalu ya rasulullahi wa man ya aba ya rasulullah, waye zai ki shiga aljanna? Sai annabi yake cewa man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya mun biyayya ya shiga aljanna, duk wanda kuma ya saba min to ya ki. Allah ta'ala ka shiryar da mu, kamar tawfiki ka kame hannayenmu da gabanmu daga saba maka. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda kuskure Allah ya fahimta kuma gida. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.